Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin mutane daban-daban waɗanda suke yi mana ta hanyar comment. Domin samun ra'ayoyinku kuma sai ku danna mana subscribe ko kuma ku kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin jin ra'ayoyin masu saurare. Mukan so mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku, musamman ma wannan sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yau ma za mu kawo muku wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi ma sannan a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da shi a daren yau. To mai sauraro, idan baka manta ba, Labarina ya kashi kashi guda biyu, inda mutane da dama sukan so su ji dalilin da ya sa wato Saira ya kasa wannan shirin Labarina gida biyu, inda a yau idan ba ku manta ba, a baya akwai shirin Labarina wato na Sumayya da kuma Firasdo, inda a yanzu haka kuma a wannan kashi na biyu akwai fim ɗin Labarina wato Al'amin Mai Nasara tare da Maryam. To dai a cikin wannan shiri guda biyu, shin wanne ne ya fi ɗaukar hankalinka ko kuma dai wanne ne ya fi birge ka a cikin wannan ƙayataccen sharhi namu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai? To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, mutane da dama sun nuna ra'ayoyinsu game da wannan shiri da ake shirin dawowa, wato na Firasdo da kuma Sumayya, inda wasu da dama suna nuna albarkacin bakinsu ganin cewa yadda shirin Firasdo da kuma Sumayya ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane kuma ya yi trending a cikin social media, kamar yadda wasu suke duba da cewa wannan fim ɗin na Al'amin wato da shi da Maryam ya fi na baya kyau da kuma ɗaukar hankali da kuma ma'ana, inda abubuwan dai ya kashi kashi guda biyu, inda kowa da kowa dai yake tofa albarkacin bakinsa akan wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, mu ma mukan so mu ji ra'ayoyinka game da wannan sharhi da muke kawo maka da kuma wannan abu da muka kawo na guda biyu, shirin Labarina amma kashi ɗaya da kuma kashi na biyu. Shin wanne ne ya fi burge ka? Kashi na ɗaya ya fi burge ka ko kuma dai kashi na biyu ya fi burge ka? Don wannan kashi na ɗaya za a dawo da shi nan ba da daɗewa ba. To mai sauraro, muna dai jin sauraron ku da kuma comment ɗinku. To da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. To kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku wanda ya shafi masana'antar Kannywood da kuma sauran fina-finai da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun ra'ayoyin mutane da za mu kawo muku a nan gaba a cikin wannan ƙayatacciyar.